Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka mun sake dawowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin abin da za mu ɗora akwai tambayoyi da suka taru, sannan kafin nan kuma akwai ɗan abin da ya rage na karatun ayoyin da muka karanta jiya daga aya ta 18 zuwa ta 21 a cikin wannan sura da muke ciki, suratul Isra, wanda ba mu gama faɗar fa'idojin da ke cikin waɗannan ayoyi ba sai lokaci ya tsaida mu. Waɗannan ayoyi su ne tun daga faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, tun daga faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshuran iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiban man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu. Tun daga na manta daga ina ne muka fara ne. Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdhura. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. Mun fassara waɗannan ayoyi mun kuma yi tafsirin su daidai gwargwado, sannan mun faɗi fa'idojin da ke cikinsu. Abin da ya rage mu ƙara daga cikin waɗannan fa'idoji shine faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, kullan numiddu ha'ula wa ha'ula min ata'i rabbik. Wannan aya tana nuna cewa ba wanda Allah yake hana shi daga cikin falalolinsa. Kuma kar ka yi tsammani yawan nagartarka ita za ta sa ka samu kuɗi, ko yawan rashin nagartar wane ita za ta sa yi talauci, ba haka ba. Shi Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kullan numiddu, kowa muna bashi, ha'ula mutanen kirki wa ha'ula da mutanen banza, kowa Allah yana bashi. Kuma wannan ƙaddarar Allah ce kauniya, ba zai canza ta ba. Wannan yana da kyau mutum ya fahimta. Akwai waɗanda suke yin ibada saboda Allah ya ba su kuɗi. Don haka idan Allah bai ba su ba sai su daina ibadar. Akwai wanda zai yi ta ibada saboda an ce in kana da kirki Allah zai maka mai kyau. Daidai idan Allah bai ba shi ba kuma sai rinka yin baya-baya. To Allah ya ce wa ma kana ata'u rabbika mahdura, ba wanda Allah yake masa rowar kyautarsa ta nan duniya. Inda a ce nagarta tana sa mutum ya samu kuɗi, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kuɗi a duniya. Amma ya yi rayuwar masu kuɗi, ya bar duniya a matsayin mai kuɗi, ya bar kuɗi da za a gada? A'a. Saboda haka nagarta ba ta jawo kai kuɗi. Kullan numiddu ha'ula wa ha'ula min ata'i rabbi, kyauta. Fa'ida ta gaba ita ce duk ba da arziki kyauta ce, ita kuma kyauta yadda ka ga dama kake rabawa tunda naka ne. Ba a tuhumar Allah da cewa me yasa wane ya samu kuɗi, me yasa wane ya rasa. Kuskure ne ka riƙa jin a ranka cewa kai gashi Allah bai baka ba, kuma kai Allah ya kaskantar da kai saboda bai baka kuɗi ba. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Wai mutum ya samu kuɗi sai ce ya samu daraja, ya samu ɗaukaka a wurin Allah. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. In bai da kuɗi sai ce Allah ya wulaƙanta shi. Kalla, ba haka ba ne. Samun kuɗi ba shine ɗaukaka ba. Ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal Allah ya ce ba haka ba ne, la yashurun, mutane ne ba su sani ba. Samun kuɗi da 'ya'ya Ba shine alamar cewa Allah ya maka alheri ba. Kuma kar ka ga don ka samu kuɗi ko ka samu lafiya sai ka ce Allah ya so ni. A'a, Allah ya jarrabe ka dai. Kuna fahimtar wannan da kyau? Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Da samu da rashi duka jarabawa ce. Amma baya nufi don ka rasa Allah baya son ka, don ka samu Allah yana son ka, ba haka ba ne. Sannan muna fahimta da Allah ya ce kullan, kowa ana bashi. Idan Allah ya ga dama, mutum yana iya kafirci kuma Allah ya hana shi, kamar yadda ya ce ajjalna lahu fiha ma nasha liman nurid. Don wani zai iya cewa shi ya fahimci cewa kafiran nan sun fi samun arziki, gashi nan duk Allah ya ba su abin duniya. Allah ya ce zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fa sawfa ya'lamu. Zarni wa man khalaqtu wahidan wa ja'altu lahu malan mamduda. Ka bar ni da wanda aka bashi kuɗi. To sai ɗauka cewa kafirci ko sabon Allah yana sa a samu kuɗi. Kamar yadda imani baya sa a samu kuɗi, kafirci ma baya sa a samu. Shi wannan Allah yana rabawa yadda ya ga dama ne, kullum kowa Allah yana bashi amma yadda yake so. Idan a cikin imani kaga baka samu kuɗi ba, ka jarraba kafirci kaga shi zai sa ka samu. Shi wannan bai daga cikin alaƙa ta wato Ubangiji da bawa mai kyau ko mara kyau ba da kuɗi. Me dalili? Saboda kuɗi ba komai ba ne a wurin Allah. Imani shine abu mai daraja, shine wanda sai Allah ya zaɓa yake ba mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yu'til mala man yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah yana ba da kuɗi wa wanda yake so da wanda baya so. Wala yu'til imana illa man yuhib. Sai dai imani baya ba da shi sai ga wanda yake so. Shi yasa yanzu ka ɗauki statistics ɗin ƙasashen da suka fi talauci a duniya a ƙasa, mafiya talauci a duniya guda 10, guda biyu ne kaɗai ƙasashen musulmi. Duk sauran ba na musulmi ba ne. Ashe ba wai kafirci ne ke kawo kuɗi ba. Kamar yadda a can sama cikin masu kuɗin duniya top 10 kafirai ne, ha kuma top 10 wanda suka fi rashin arziki shi ma duk kafiran ne. Mun muna tsakiya wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan, kuma ya fi mana. Akwai wanda Allah zai jarrabe shi kafircinsa kuɗi ne ya dace da shi, akwai wanda kuma talauci ne ya dace da shi, sai Allah ya abin da ya ga dama. Don kar ka gwada Allah da cewa wai don ka yi imani dole a baka kuɗi, ko don ka yi, ko don wani ya yi kafirci ya samu kuɗi kai ma ka gwada, ka gwada ka gani. Allah zai maka ajjalna lahu fiha ma nasha liman nurid, sannan thumma ja'alna lahu jahannam, sai zama kai asara 10 da 10. Sannan fa'ida ta gaba da Allah ya ce wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Kyautar Allah ba abun rowa ba ne wa kowa daga cikin mutane, ko kafiri ko mumini. Wannan ma darasi ne ga mumine su ɗauka. Kyauta ba a ware mutane ka ce sai wani zaka bawa. Idan kyauta ce da musulmi da wanda ba musulmi ba, da masoyinka da maƙiyinka, duka musu kyauta. Sadaka da zakka ita ce ba a bawa sai musulmi. Amma kyauta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba masoyinsa, ya ba maƙiyinsa, ya ba wanda ya zo zai yaƙe shi ma da bai samu nasara ba sai ba shi kuɗi ya ce koma gida. Saboda haka kyauta ita wa ma kana ata'u rabbika mahzura, ba abun rowa ba ne idan kyauta ce. Sai Allah ya ce undur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Ka dubi yadda muka bambanta mutane akan saur, akan shashi, akan shashi a wajen fifiko na rayuwa. Ka dubi yadda wannan rayuwar take wajen yadda Allah ya bambanta mutane. Wannan yana sama, wannan yana ƙasa, haka Allah ya kaddara rayuwar nan. To sai Allah ya ce ka kiyasta wannan akan lahira. Walal akhiratu akbar. A lahira sai ka fi ganin darajat da tafdil da darajoji da fifiko, sai kaga yafi yawa a lahira. Hadisi ne ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa da Allah ya ce ghurafun min fawqiha ghuraf mabniya, akwai benaye, wani Benin sama da wannan, wani Benin sama da wannan. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutanen da suke hawa na ƙasa Idan za su hango hawa na gabansu, suna hango su nesa kamar yadda kake hango taurari daga ƙasa. Kar ku manta da nisan taurari da na gaya muku tun a karatun baya. Wannan taurarin ba kusa da mu suke ba, wata duniyar ce ba wannan duniyar ba ce. Amma tsakanin hawa na benen wani da wani a cikin aljanna, kaga akbaru darajat kenan, wanda zai fi nuna maka shi a fili. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda suka yi mutuwar shahada fi sabilillahi a jihadi saboda Allah, Allah zai bambanta matsayinsu a cikin aljanna har daraja guda 100. Kowace daraja tsakaninta da daraja ta gabanta kama bainas sama'i wal ard, kamar nisan da ke tsakanin ƙasa zuwa sama. Nisan da ke tsakanin ƙasa zuwa sama ba fa shine nisan da ke tsakanin nan zuwa taurari ba. Shi har yanzu kimiyyar duniya bata gano inda nisan ya kai daga nan ƙasa zuwa sama ba. An dai yi tafiya cikin sararin samaniya, ko an tafi da jirage ko an tafi da haske, amma har yanzu ba a haska jikin bangon sama ba, ballantana a gane nisan distance ɗin. To nisan da ke tsakanin hawa ɗaya zuwa hawa na biyu, hawa na biyu zuwa na uku, na uku zuwa na huɗu, har a je 100, tsakanin kowane step guda biyu kamar daga nan zuwa ƙasa ne, ai daga nan zuwa sama. Shi yasa ka yi aiki kawai akan Allah ya baka aljanna. Walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Sannan wannan zai nuna maka halittar Allah fa ba ta ƙarewa. Yawan girmanta ya wuce yadda ɗan adam zai iya lissafi, ba wanda ya san yawan girman halittar Allah sai Allah. Yanzu daga nan zuwa sama muna raye a nan duniyar, amma ba mu san iya ƙarshen yadda bangon sama yake ba, sama ta ɗaya fa kenan. Amma idan aka je cikin aljanna, ba wai ita aljannar duka ba, aljannar mutum ɗaya yana step 1 da aljannar mutumin da yake step 2 hawa na biyu kamar daga nan zuwa sama ne. Kuna fahimta? To mutane nawa ne za su shiga aljanna? Sannan kowane mutum an ba shi ardu haka ardi sama'i wal ard. An ba shi faɗin aljannar da filinsa, fegin iya gidansa a aljanna shi ne kamar daga nan zuwa ka je sama. Ba fa daga nan zuwa ka ƙure faɗin duniya ba, faɗin duniya nawa ne yake? Ba wai kamar daga nan ka tashi a jirgi ka yi awa 10 ka je ka sauka a wata ƙasa. Nan duk kana tafiya a cikin gidanka, a'a ba nan ake magana ba. A tashi daga nan a tafi sama har a isa jikin bangon sama, baka gama fita a filin aljannar mutum ɗaya ba. Shi yasa ya ce akbaru darajat, hankali zai iya auna wannan? Wa akbaru tafdila. Fa'ida ta ƙarshe da za mu faɗa shi ne duk wannan abin da Allah ya faɗa ba kowa ba ne sai mumini kaɗai zai ci. Sai mumini kaɗai. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min. Dole sai mutum ya zama mumini. Duk wanda ba mumini ba, wannan zancen da ake yi sai dai a ƙare akan labari kaɗai ya ji, amma ba za a yi tare da shi ba. Allah ka sa mu zama masu imani. Aikinmu na ƙwarai Allah ka karɓa muna, aikinmu na kurakurai da laifuffuka Allah ka gafarta mana. To ga abin da ya sawwaka na wasu daga cikin tambayoyi. Wannan mai tambaya yana cewa, Malam, idan mutum yana itikafi a masallaci zai iya karatun boko? Eh, zai iya. Ba wanda ya hana ka yin abubuwa don ka yi karatu. Kai dai asali itikafi wuri ne na ibada, shi ya kamata ka fi yawan yi. Amma kana kusa da jarabawa za ka ɗauko wani abunka ka ɗan duba, wannan duk babu laifi. Ka shiga cikin harka da gangan jikinka, wannan ai da ƙwaƙwalwarka kawai kake yi. Kamar yadda ya halatta ka yi bacci, ai ba ibada ba ce mai zaman kanta, sai dai ta zama wasila ce ga ibada. To haka za ka mai da karatun bokon ma. Sai ka ɗan duba kuma sai ka yi addu'a tun da itikafi kake kana ibada, mai yawa Allah ya sa albarka.
Idan da baka ci yau ka ci. Sannan tambayarsa ta biyu ce sun yi ciniki da wani akan wani abu zai saya akan 2,000. Shi kuma da ya tashi biyansa kuɗi sai ya biya shi akan 3,000. To sai ya zo ya lissafi ya ga wancan ɗin ya yi kuskure sai ya mayar masa, sai wancan ya ce masa a'a shi lissafinsa daidai ne kawai ya je ya riƙe kuɗinsa ne. Shi ne ce shi kuma ya gano cewa kuskure wancan ɗin ya zai ya je ya ci kuɗin? A'a, ka je ka fahimtar da shi cewa kuskure ne. Bai riga ya halatta ba a gare ka tukunna har sai ka yi ɗayan biyu. Ko dai ka je ka gaya masa ku sake lissafi sai ya tabbata a gare ka cewa naka ne. Tunda ma sabata bi yaqin la yazulu illa bi yaqin. Kai ka samu yaqini cewa ba kuɗinka ba ne, ba yanda za a iya zama naka sai an samu yaqini. Cewa da yayi naka ne bai riga zama naka ba tukun sai ka samu yaqini ya kau da wancan yaqinin. Saboda haka idan ka je kuka sake lissafi aka gano cewa kai da kai kuskure shikenan. Ko kuma hanya ta biyu ita ce ka je ka ce masa ni fa a gani na har yanzu akwai kuskure, ka yarda idan kai ne da kuskure kuɗin ya halatta gare ni? In ya ce maka ya halatta shikenan ka je ka ci abinka. Kuna fahimta? In ka gaya masa haka zai ce a sake lissafi. Amma in ka gaya masa ya yarda, ka ce masa ka yarda da cewa ko da kai ne kai kuskure in ya ƙaru halal ina ne ka bar mu, shikenan. In ya ce ya bar maka shikenan. Amma in baka ba, la yahillu abin nan, la yahillu malu imri'in muslimin illa bi tibi nafsi. Kuma Allah ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Wannan kuma bil batil ne idan ka ci ba tare da tabbacin cewa naka ba ne. Tambayarsa ta uku ya ce shine yake ba wani dan uwansa bashin kaya na sayarwa akan idan wata yayi zai biya shi. To sai dan uwan nasa kuma ya fara halinsa ya fara canzawa, yana shaye-shaye. Yanzu ya bashi kaya kuma daga baya wancan ɗin sai ya ce a karya farashin kayan a sayar kawai shi a tura masa kuɗi, shi zai biya a haka. Shi ne wannan ɗin ya ce da ya karyar kuma sai ya ɗan samu abin ya yi appreciating sai ya sayar sama da yadda wancan ɗin ya ce a karya. Wannan abin da ya ƙaru ya ce sai ya ɗauka sai ya je yana ba mahaifiyar wancan ɗin, domin idan ya bar shi shi ba zai ba mahaifiyar komai ba, shaye-shaye kawai zai da kuɗin. Me hukuncinsa? Ka yi daidai mana, ka yi daidai. Saboda dama mutumin da yake shaye-shaye ai bai halatta a bashi kuɗi ba. Allah ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum. Akwai wawa ne da ya wuce mai ɗaukan kuɗi kuma ya je saya abin da zai cutar da shi. Ai asalin wawan kenan. Don haka kar ka bashi kuɗin shi, sai dai ku bashi daidai gwargwadon bukatu na lalura, sauran kuma ku yi masa yadda ya dace. Abin da ya dace kuwa shine a ba mahaifiyarsa ko ta masa addu'a Allah ya shirye shi. Mai tambaya ta gaba ya ce liman ne yake sallar tarawihi raka'a biyu ya yi sallama, sai manta yi uku kafin ya yi sallama, ya zai yi? Idan mutum yana raka'a biyu a nafila da ya zo ya manta sai tashi ya uku, sai ya ci gaba sai ya zama huɗu. Saboda ba a yin wutiri sai idan zaka gama sallar gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ij'alu akhira salatikum bil laili witra. Ku sa sallar ku ta ƙarshe a dare ya zama wutiri ne. Don haka shi kuma bai gama ba. Don haka idan kai raka'a uku kai sallama sai ka tuno, sai ka tashi ka ƙaro ɗaya sai ka yi sallama, sai ya zama sun zama huɗu kenan. Ka kashe wutirin kenan. Sai ka ci gaba abunka. An fahimta? Tambaya ta biyu ce daga cikin kayan abinci wanne ne ya halatta mutum ya saya ya ajiye, wanne ne kuma bai halatta ba? Wanda ya halatta mutum ya saya shine wanda kuma mutum ya ajiye shine wanda ba buƙatar mutane da kuma tsadarsa a kansu. Duk kayan da ya zama bai yi tsada ba a wurin mutane ko mutane ba sa damuwa da bukatarsa a yanzu saboda akwai shi available. An fahimta? Akwai shi sufficient. To wannan ya halatta ka saya ka ajiye, in daga baya ana buƙata sai ka fitar ka sayar. Saboda idan ka saya to kana taimakon wanda suka noma ne da wanda suka saya suke neman mai saye. Idan ba ku saya ba, su waɗanda suka siyo ko wanda suka noma ai asararsa za su, tunda ba a saye ko kuma bai yi tsada ba. Kuma.
Kuma kowa ma yana nan available, kuma akwai affordability. Amma idan kaya yana tsada, kayan abinci da kayan sauran essential commodities, ba kawai ko sabulu ne, indai ana tsananin buƙata kuma yana da tsada, to wannan ba za ka saya ka ajiye ba, sai dai ka saya ka sayar. Tunda ana buƙata sai dai a yi ta juya shi. Amma idan ka saya ka ajiye, to zai ƙara takura wa mutane, sai ya ƙara tsadar. Ba a hana ka ka saya ka ci riba ba, amma an hana ka ka ɓoye ya ƙara tsada. Kuna fahimta da kyau? So kaga yanzu ba ni ne zan gaya maka nau'in abinci ba, kai ne zaka ga a lokacin wani irin abinci ne wanda mutane ba za su damu ba idan irin ka saya ka ajiye. Gwargwadon buƙatar mutane a kai da gwargwadon tsadarsa da kuma gwargwadon scarcity da zai yi idan ka saya ka ajiye. Tambayarsa ta gaba ya ce, ya halatta mutum ya sai gona da aka shuka amma bata nuna ba, kamar rake ta yi tsayi amma bata fara yin abin zaƙi ba, ya halatta? Ba rake ba, ko menene baya halatta a sai da shi idan an shuka har sai ya kai ya fara nuna, ya fara ƙwari ta yanda an gano cewa dukkansa da yardar Allah zai ƙarasa, ko ƙwaya ɗaya ne in ya nuna shi kenan. Amma idan ba a ga alamar nuna ba sai ka sayar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ta yaya za ka halatta wa kanka kuɗin ɗan uwanka? Kai kana da tabbas ga kuɗi a hannunka, shi kuma ya sayi abin da ba tabbas. Kai da ka saya an ce za a baka kuɗi, kuɗi kuma tabbas ne, shi kuma ya ɗauki me? Ya ɗauki gaibu. To ya kai za ka halatta wa kanka nasa cikakke, shi kuma ka bashi abin da ba tabbas ba? Idan ya fara nuna wannan kowa ya sani, amma bai fara nuna ba, ba a san me zai faru ba, to bai kai yadda za a sayar ba. Masu gona da suke fara gona sai su yi shuka sai su sayar a haka, bai halatta ba. Masu lambu waɗanda suna fara feso ‘ya'ya ko sun yi fure sai su sayar, bai halatta ba. Idan kana so a yi cinikin gona ba ta nuna ba, sai dai a yi cinikin kararen ko bishiyoyin amma ba ‘ya'yan ba. Kuna fahimta da kyau? Ko kuma a yi cinikin filin amma ban da shukar. Kaga su waɗannan tabbas ne. Amma duk abin da ‘ya'yan ake buƙata, to ba za ka sai da abun batun da ba a da tabbacin ‘ya'yan, in dai an yi gini akan ‘ya'yan ne. Amma idan an yi gini akan bishiyar ce wannan, da ‘ya'ya da ba ‘ya'ya duk ɗaya ne, wannan shi ya halatta. Kuna fahimta da kyau? Saboda yin cinikin wannan da ka ce, to kamar cinikin akuya ne tana da ciki, sai a yi ciniki akan ‘yar da take cikin cikin. Akwai tabbas ne akan ‘yar, yanzu tabbas akan me? Uwar, sai dai kai ciniki akan uwar. Sannan in za a ce tana da ciki, ba za a haɗa da cinikin ɗan cikin ba, sai dai a ce ta fi nauyi, don haka bari a sayar da nauyinta ya fi na wancan, amma ba wai ana ciniki akan ɗan ciki shi ma ya shiga cikin ciniki ba, saboda ba a san shi ba ai. An fahimta? Ya tabbata a hadisi, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai'i thimari qabla buduwi salahiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sai da kayan amfanin gona alhali ba su fara bayyana nuna ba. Tambayarsa ta huɗu ya ce, menene ya tabbata a sunna mahaifi zai yi wa yaron da aka haife shi? Shin kiran sallah ne ko iƙama? Sai kuma dabino a baki. To wannan bari faɗa a dunƙule, idan Allah ya baka haihuwa, mai da mai ya tabbata a sunna abin da za ka yi. Ku ji su a hankali a jere a jere. Na farko, ana so idan kana tsammanin haihuwa, to tun kafin matar ta haihu ku rinƙa yin addu'a akan ɗan da za ta haifa ya zama na kirki ne. Rabbi habli minas salihin, addu'ar Annabi Ibrahim, Rabbi habli minas salihin. Sannan ita matar idan ta zo haihuwa, an fahimta, ana so ta rinƙa ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, saboda kar shaiɗan ya zo mata a wajen haihuwar, ya sa a karɓi haihuwar tare da shi. Don shaiɗan ya yi alkawari wa sharikhum fil amwali wal aulad, ka yi musharaka da su a wajen ‘ya'yansu, to kar ya zo lokacin haihuwar ɗan, ballantana ya shafe shi. Sannan tana haifuwarsa kuma, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha Minash shaitan, sai kuma sai ta taɓa ɗan da ta haifan, sai ta ce u'iduka billahi minash shaitanir rajim, ko u'iduki billahi minash shaitanir, ko u'iduka wa dhurriyyataka billahi minash shaitanir rajim. Ina neman Allah ya tsare ka da zuriyarka daga shaitan. Shine addu'ar da mahaifiyar Nana Maryamu ta yi mata tun lokacin da ta haife ta. An fahimta? Uwa ta gama nata kenan. Sai kuma uba. A lokacin da aka haifi yaro, uba in ya zo ya ɗauke shi, abin da ake so mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ana masa albishir da an haihu. Abinda ya tabbata a sunna, Nana Aisha Allah ya ƙara yarda gare ta, idan an yi haihuwa ana gaya mata, ba ta ce me muka samu, sai dai ta ce an haife shi lafiya. Kuna fahimta? Ba damuwar ita ce namiji ko mace ba. Shin an haife shi yana da cikakkiyar halitta lafiya? A ce lafiya, sai ta ce alhamdulillahi rabbil alamin. An fahimci wannan? To uba abin da ya kamata, ana gaya maka an haifu sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin kafin ka ce me aka samu. Sannan idan aka zo aka baka ɗan ka ɗauka, to sai ka yi masa tahaniki, ka yi masa addu'a ta albarka tare da tahanikin. Tahaniki shine tauna dabino da kuma sawa yaron zaƙin dabinon haɗe da yawunka da bismillah a cikin bakin yaron. Idan aka haifi yaro akan kawo shi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tauna dabino, sai ya lakaci yawunsa mai albarka sai ya sa wa yaron. In ya sa kuma sai ya sa a cikin bakin yaron, ya sa ta yanda lalle yaron sai ya haɗe, sai ya sa yatsansa ya gauraya shi a cikin bakin yaron ta yanda zai shiga har yaron ya haɗe. An fahimta? Wasu malamai suka ce wannan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam kaɗai ake ɗaukan ɗan da ba nasa ba a kai masa saboda neman albarkar yawunsa. Amma sauran mutane ba za a musu wannan ba, sai dai in kana da dangi da yaron, kai ma kana matsayin uba ne wa yaron ko kaka ko makamancin wannan. An fahimta? Amma in ba haka ba, to uba ne zai yi ko uwa. Haka da yawa daga cikin malamai suka ce. Waɗansu kamar Imamu Nawawi ya ce za a kai wa duk wani wanda ake masa kyakkyawan zato cewa magajin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam cikin malamai yayi. Amma waɗansu malamai suna gani saboda gujewa shubuhan wani ya fara jin cewa shi yanzu yana da yawunsa akwai albarka, ballantana mutane su fara tanɗa. To kawai sai a bari akan wannan sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kuma sai ka ce wa uwa ta yi ko uba ya yi. An fahimta ko? To sai ana son wannan tahanikin tun farko farkon haihuwa ne ma. Tun farko farko, ba wai sai ya kwana 3 ba. Kyanta tun kafin ma ya fara shan mama. In kuma ma ya fara sha to ba matsala. Wannan tahanikin sunna ne mustahabbi, ba dole ba ne. Sannan sai kuma wanda ya tahanikin sai ya masa addu'a da albarka kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. An ji wannan farkon haihuwa kenan. Abu na biyu da zai zo shine ka zaɓa wa yaron suna mai kyau. Suna mai kyau, akwai suna na sunna mustahabbi, akwai suna na halal. Suna na sunna mustahabbi shine irin sunan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci ya kwadaitar akan asa. Kaman Abdurrahman da Abdullah. Sai kuma duk sunayen da aka jingina da sunan Allah. A ce bawan wani daga cikin sunayen Allah. Sannan kuma daga shi kuma sai sunayen annabawa. To sai kuma duk suna mai kyau wanda ma'anarsa take da kyau, sawa'un sunayen cikin sahabbai ko sunayen cikin magabata ko sunan da kai da kanka ka ji cewa yana da kyau ma'anar, kuma bai karya wani daga cikin ƙa'idojin sa suna ba, wanda a cikinsa akwai madhu ko kuma akwai zammu, ɗaya daga cikin biyu babu, to ya halatta. An fahimta ko? Sannan kuma idan aka sa suna, idan aka zo wannan sa suna ana iya sawa kashi uku. Ana iya sawa ranar da aka haihu, Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan kwana ɗaya an haifa masa jiya, ya zo da safe ya ce jiya da dare an yi min haihuwa, na kuma sa wa yaron suna Ibrahim. Sannan wani ma an yi masa haihuwa ya kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama yaron, Annabi ya sa masa dabino sai ce na sa masa suna Abdullahi. Kaga ana iya sa suna a lokacin kenan. Kuma gashi wa inni sammaituha Maryama a lokacin da ta haife ta. Don haka ya halatta a sa suna a lokacin da aka haifa, musamman in dama sunan yana ranka tun kafin a haifi yaron. Ana iya sawa kuma bayan kwana 3, ana iya kuma bari sai bayan kwana 7. To a wannan kwana 7 ɗin ne sauran sunnonin kuma suke. Daga cikinsu akwai aski wa yaron, daga cikinsu akwai yanka, daga ciki kuma akwai wannan sa suna ɗin. Saboda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ghulamin murtahanun bi aqiqatihi tuzbahu anhu yawma sabi'ihi wa yuhlaqu ra'suhu wa yusamma. Kowane yaro jariri yana rataye da abun sunansa wanda za a yanka masa a ranar 7 ɗinsa, sannan kuma za a aske masa kai kuma za a sa masa suna. To kaga ya zama a kwana 7 ana iya sa suna. Waɗansu malamai suka ce a ranar da aka yi haifuwan nan, idan aka yi masa tahaniki za a yi masa kiran sallah a kunnen dama, saboda asar ko hadisi wanda ke cewa lokacin da aka haifi Alhassan da Alhussein, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu kiran sallah. Malam Albani a cikin silsila sahiha ya ce hasanun insha Allah, ya ce insha Allah hasan bi shawahidihi. Amma da yawan malamai suna gani marwaitan hadisin akwai di'af a ciki, don haka bai inganta ba. Amma in ka tattara su kana iya cewa za a iya yi, babu laifi. Amma banda iqama, ita bata inganta ba. Amma kiran sallah shi wannan ana iya yi, saboda yaro ya zama farkon abin da ya ji a kunnensa shine wato ambaton sunan Allah da kalimatu shahada da girmama Allah da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya fara ji a kunnensa kafin ya ji sauran hayaniya. In baka yi sauri ka masa wannan ba ma, in aka kunna kiɗa a garin a gidanku sai ta jin disco. To sannan kuma a cikin kwana 7 ɗin ake yanka. Wannan yanka ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anil gulami shatani mukafi'atani wa anil jariyati sha. Idan namiji ne a yi masa guda 2 ƙananan dabbobi cikakku, shine wanda suka kai shekara guda kenan aƙalla. Sannan masu kyau irin wanda za a iya layya da su. Sannan ko mata tumaki ko raguna biyu duk ya halatta, ko awaki ko taure, duk wanda ka yanka yayi. Amma idan namiji ne ka yi 2, idan mace ce ka yi 1. Idan kana da hali haka ake so. Ana fahimta? Sa'annan kuma idan aka yanka za ka raba sadaka, ba za ka rataye ne matar ta zo tana ci kaɗan kaɗan har ya ƙare, ko a yi miyan suna da shi ba. A'a, abin da ya fi kyau shine ka ba da sadaka. Kana iya ɗaukan ɗaya ka ba da sadaka, ɗaya kuma a ci a gida. Kana iya raba shi ka bata, amma dai lallai a ba da sadaka. Shine abin da aka fi sani a wurin magabata. Kuma wasu cikin magabata suka ce kar a sassara ƙashin, a yayyanka shi gunduwa gunduwa, gaba gaba, saboda a ba mutum a cike ya ji cewa lallai wannan naman suna ne. Amma ka zo kayan ka wani ɗan kucirka ban ba ma zai isa miya ba. In za ka zo ka cire cinya, ka san cinya ai daga nan har zuwa da yawa ai sai ka aika. Sai a kai gidan wani a yi addu'a ma yaro, kaga za a yi masa addu'a ai. In kana so matarka kuma ka sai mata na jinya sai ka sayo wani daban, amma wannan na sadaka ne, ana so a yi addu'a wa yaron. Sannan kana iya sa kuma sai a dafa a gida sai a kira mutane su ci. Shi ma an samu magabata suna haka. Wani sahabi an yi masa haihuwa sai kira abokansa, sai sa aka dafa wannan ragon sunan. An fahimta? Sai kira su sai aka ci aka sha, sai ce mu yi addu'a wa yaro, sai aka yi addu'a. Kaga ai kowa zai sake addu'a sosai.
Idan mace ce kuma sai a yanka guda ɗaya. Wannan yankan ana yi ne a ranar kwana 7. Idan baka samu hali ba sai ka je bakwai na biyu. Idan baka samu hali ba sai a je bakwai na uku. Sannan wannan yanka ɗin bakwai ɗin, shin ana ƙirgawa ne da yini ko ana ƙirgawa da kwana? Malikiya suka ce ana ƙirgawa da kwana. Don haka idan yau muna juma'a ko, idan aka haifu yau juma'a sai juma'a ta dawo, saboda ana ƙirgawa da kwana ne. Kaga tunda yau juma'a in ka fara ƙirgawa da kwana zaka ce Asabar kenan ɗaya, Lahadi biyu, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, juma'a sai ta zagayo shine bakwai. Amma sauran malaman da su suka fi yawa suka ce a'a, ana ƙirgawa da yini ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tuzbahu anhu yawma sabi'ihi, ranar, to kuma yau ne ranar da aka haifa, to ya ba za ka ƙirga yau ba? In ka fara daga gobe ka cire yau ai. To yau juma'a aka haifu, sai ka ce yau juma'a ɗaya. An fahimta? Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis shine suna. Kaga an zo yini bakwai kenan, ba kwana bakwai ba. Wannan shi ya fi rinjaye. Amma an kai amfani da malikiya ka bari sai ranar juma'a ma yayi. Dukkan mu haka aka mana. Ala gafarta malam. Kaga duk iyayenmu ƴan malikiya ne. Haka kuma muna nan akan wancan kwana bakwai ne, amma mu yanzu yini bakwai muke yi. Sannan kuma bayan wannan sai idan mutum iyayensa ba su samu dama har an tsallake wannan, mutum ya girma, to yi wa kansa. Kowa ya tambaya ya ji. Ba maka ba ka yi baka makara ba. Hadisi ma na Anas a cikin Al'adabul Mufrad ya ce Annabi sallallahu alaihi sallama bayan ya girma ya yi wa kansa ragon suna, saboda ba a yi masa ba, tunda an haife shi a cikin jahiliya ne. An fahimta? Sannan an samu magabata da yawa in sun tashi sai su tambaya iyayensu an yi musu, saboda in ba a musu ba sai su yi wa kansu. An fahimta ko? To, saboda haka sai ka yi wa kanka, musamman da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranka yana rataye ne sai an yi maka suna. To kaga in ba a maka ba kai sai ka yanto wannan ran naka, sai ka fanshe shi. Wannan da ya dangane da yanka kenan. Sannan wannan aski din, idan akwai ƙwararren wanzan wanda ya iya sai a yi, idan babu a haƙura da askin. Don sukan yi a jijjiwa yaron ciwo a kaya, ko uwa ta ce za ta gwada, ko uban ya ce yau shi ma zai gwada. To kuma kan yaro ba kowa ne yake iya askewa ba. Idan akwai ƙwararre a yi, idan babu a bar shi. Ba wai wajibi ba ne, sunna ne. An fahimta da kyau? Sannan kuma idan aka zo yin wannan askin ana yin sadaka. Malam Ibn Uthaymeen ya ce in ba samu damar yin askin ba sai ka je ka yi sadakar kawai. In kuma aka samu dama sai a yi, sai a tara gashi, sai a dunkule, sai a auna shi, sai a gan shi gram nawa ne. In ka gana yawan nauyinsa sai ka sai azurfa gwargwadon wannan gram ɗin, sai ka ba da sadaka da shi. Ko kuma sai ka je ka samu misali a ce gram 5 ne nauyin gashi, sai ka ce to nawa ne gram 5 na azurfa. In aka gaya maka kuɗin sai ka je ka ba da sadaka. Ba wani kuɗi mai yawa ba ne, kuna ta kalle-kalle. Duk ba zai wuce naira 10,000 ba. To ɗan nawa ne? Kuma in yaron ya sangarce kuma kafin ka gano yaron, kafin ka gano kan yaron nawa zaka kashe. Sannan ka zo tashi a naziri da firamare da sakandare da jami'a nawa zaka kashe. To ga abin da kake nema asali na albarka. Ai irin wannan duk mutumin da ya damu da shi zai yi don ibada. Ka san Allah daga ran da matarsa ta ɗauki ciki zai sa adashi idan ya san shi talaka ne, saboda ya ɗauki haihuwa da muhimmanci. Amma wanda matarsa za ta zo ta kusan haihuwa, wai yanzu yana roƙon a bashi abun suna, yanzu ana roƙon a bashi wannan ai ba da gaske yake yi ba. Ai duk wanda ya san ɗa da muhimmancin ɗa, za ka je ka fara tanadi tun lokacin da yadda kai tanadin auren uwarsa, haka za ka yi tanadi akan haihuwarsa. Kana so yaron ya yi albarka, kana so kai in baka yi arziki ba shi ya yi ku samu. Yarithu ni wa yarithu min ali Yaquba, ban kashe kuɗi ba kuɗi ya zo. Ku cire kuɗi ku yi sadaka idan aka yi muku haihuwa da gaske. Yawan abin da ka kashe, yawan shagalinka.
Saboda haka ya kamata ku ɗauka da muhimmanci gaskiya. Wannan sadakar yana daga cikin sunnoni da mutane ba sa yi. Ka yi ka samu mabukata, ko mutum biyar ka ba su 2,000, ka ce a yi addu'a an yi mun haihuwa. Ya fi akan ka kullo ɗan goro ka zo ka samu liman ka ce abu wani ma bai cin goro ma a ce je kyautar, kuma ana addu'a yana gyangyaɗi bai maka addu'a ba. Amma in ka ba mutum abu da gaske zai ce wannan da gaske ke, bari a maka addu'a. Ko ka ɗauko ragon gaba ɗaya ka zo ka sa a babbake a ƙofar masallaci. Mutum yana fita a masallaci ana yanka nama ana bashi ana ce aiwa yaro addu'a. A wannan yaro ka san zai sha albarka. Haka ake yi. Ana yi da gaske ne, ba wai za ka zo ka ɗauka. Da gaske ake yi. Ba wata baiwa da Allah zai maka sama da ɗa, balle musamman kuma ce ɗa mai albarka. Sannan bayan wannan sai kuma maganar aski. Shin aski ana yi wa namiji da mace ne ko kuma namiji kaɗai? Malikiya suka ce ana yi wa ɗa namiji da ‘ya mace. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu gulam, kowane yaro. Saboda haka ya haɗa namiji da mace. Amma wasu malamai suka ce a'a, ban da mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gulam. Gulam kuma yaro namiji ne. Inna nubashiruka bi gulam ismuhu Yahya. Kaga namiji kenan, shine gulam. Sannan suka ce gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana aski wa mace. Ya ce duk macen da ta aske kanta to akwai tsinuwar Allah a kanta idan da gangan ta yi. Saboda haka kaga mutum ba zai je aske kan ƴarsa ba, amma namiji za a masa aski. Duk da cewa wasu malamai suna gani duka ɗaya ne, amma dai ni abin da ya fi rinjaye a wurina shine namiji a masa aski, mace kuma ba sai an yi mata ba. Mudu ɗai shine nisfu sa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Ka'ab ibn Ujra, likulli miskinin nisfu sa. Idan kuma ba ɗanye zai bayar ba, zai ba da dafaffe ne, to abincin mutum ɗaya, mil ɗaya da zai ishi mutum, shikenan ya zama azumi, ya zama madadin azumi. Abincin rana ko abincin dare duk ya halatta. Shi halatta mutum ya sallar isha'i kawai ya koma gida ya yi karatun Alkur'ani a madadin tarawihi? In kana tambaya akan ya halatta, ya halatta mana, ba wanda zai ce maka haramun ne ai. Amma kuma dai mutum bai samu sunna ba. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mutum ya yi salloli a cikin dare na Ramadan. Karatun Qur'ani daban, sallolin dare kuma daban. Kai ta karatunka da rana, da daddare kuma kai ta salloli, shine abin da yafi. Sannan inda kike yi Allah ya miki albarka. Kina ganin cewa mutum ba mutumin arziki ba ne, ki banza da shi, ki yi watsi da shi. Amma wanda zai zo da niyyar aure tun kafin ya zo ma za ki iya gane ba. Ɗaya daga ciki shine ya fara zuwa ya bi ta wa'atul buyuta min abwabiha. Ya bi ta wurin iyayenki, akwai alamar gaskiya. To shi ma sai an tantance, akwai wanda zai je wajen iyayen don yayi rashin gaskiya. Allah ya tsare mu. Sai kuma wanda ya ce ya halatta ya nafila raka'a 100. Ya halatta ka yi 1000 ma. Zan hana ka sallah ne? Amma yanzu ba batun ya halatta ba, shin in na ce ya halatta za ka iya ne? Ka yi iya abin da za ka yi.